Shin ko ka san idan an sace ma Facebook account naka zaka iya dawo da shi? Ko kuma ya ce idan wani yana amfani da Facebook naka baka san waye ba ne, zaka iya sanin waye ne kuma har ka cire shi? Ko kuma masu leƙen asiri wanda suke leƙen asiri a cikin Facebook naka ba magana suke ba amma suna kallon duk chatting da kake a ciki, zaka gane waye ne yake wannan abu kuma har zaka cire shi. To directly idan kana so ka gane wanda yake amfani da abubuwan nan da na lissafo mana, to ka saurari a wani bidiyo tamu daga farko har zuwa ƙarshe. Kuma yadda za ka yi ka dawo da Facebook naka idan an yi hacking, hanya ce mafi sauƙi. Zan nuna mana hanyoyi har ɗaya ɗaya har zuwa uku. To farko dai directly idan yau da farkon shigowar ka cikin wannan channel namu, kafin mu wuce mu je kan wannan bidiyo tamu, kar ka manta da ka danna alamar subscribe akan wannan bidiyo tamu a wannan channel namu, kuma ka danna alamar like akan wannan bidiyo tamu, kuma ka danna alamar ƙararrawa akan subscribe ɗin da kai domin ka zaɓi all, domin duk lokacin da muka saka sabbin videos namu zaka ji notification a cikin wayanka domin kar ya wuce ka. To dan uwa, kar ka manta kuma da ka danna sharing zuwa wajen kowane abokinka domin kowa ya amfana da wannan bidiyo tamu wanda yanzu muke yin ta. Don wannan bidiyon da muke so muku shine mutane da yawa, zan iya cewa mutane da yawa a duniyar nan suna amfani da wannan application ɗin mai suna Facebook. Facebook kowa yana amfani da shi, kuma kowa akwai wanda suke musu bincike. Kaga musamman ma Turawa suna mana bincike, ko kuma yan kudu suna yin bincike akan wannan tsarin da su binciko duk abin da kake yi ko kuma su iya hacking naka. To directly yadda za ka yi ka kare Facebook naka ba tare da an yi hacking ba, ko kuma idan an yi hacking naka za ka iya dawowa da Facebook naka. To directly yanzu zan mana example yadda za ka yi, ko kuma in ce zan nuna mana yadda za ka yi ka warware duk wanda yake leƙen asirinka, ko kuma duk wanda za ka yi ka dawo da Facebook naka lafiya ba tare da ka samu matsala ba. Ko kuma idan ka manta password naka, yadda za ka yi ka dawo da shi, duk zan nuna mana a cikin wannan bidiyo tamu. To directly mu wuce kan wannan bidiyo tamu. Dan uwa, kamar yadda faɗa, kar ka manta ka danna alamar like akan wannan bidiyo tamu. Mu wuce bidiyon tamu. To directly kowa na san yana da Facebook a cikin wayar shi. To directly zaka shiga cikin wannan application mai suna Facebook ɗin nan. Na san kowa yanzu a duniya nan da ya san Facebook. To directly idan ka shiga cikin wannan application mai suna Facebook ɗin nan, to zaka shige ta ne kamar yadda kake gani haka. To directly idan ka shige ta zai nuna maka fuska kamar yadda kake gani haka. Bayan ya nuna maka fuska kamar yadda kake gani haka, to yanzu idan yanzu ana ma barazana wanda ko amma ana shiga ana ma bincike a cikin Facebook naka, to yadda za ka yi ka dawo da Facebook naka, ko ana niyan hacking, ka tabbatar hacking ne, za ka kalla ana ɗaura wasu post, wani ana posting ko kuma ana rage ma friends naka. To yadda za ka yi ka dawo da Facebook naka, to wannan alama ce wanda ana niyan yi ma hacking amma ba a gama yin ta ba. To directly idan kana so ka kare kanka, to ka biyo mu daga cikin wannan bidiyo mu, za ka kalla yadda za ka kare kanka ba tare da sai ma hacking ba. To directly za ka kalla wata alama a nan gurin ta nuna maka, za ka kalla account naka, za ka shiga cikin account naka wannan kamar yadda kake gani haka. To bayan alama da kake gani haka, directly za mu yi clicking nashi mu shige ta kamar yadda kuke gani haka. Bayan mun shiga zai nuna mana a nan gurin fuska ta nuna mana kamar yadda kuke gani haka. To bayan ya nuna mana fuska kamar yadda kuke gani haka, za ka kalla alama a nan gurin, za ka kalla alama a nan gurin, wasu alama ta ɗigo-ɗigo guda uku. To directly za ka yi clicking nashi haka kamar yadda kake gani. To directly bayan ka yi clicking nashi, za ka kalla a nan gurin, sai ka ƙara lura da ƙasan nan kamar yadda kake gani haka. Za ka kalla ƙasan nan kamar yadda kuke gani haka. Wannan alama da nake so mana bayani kenan, wannan na ƙasan nan. To bayan ka kalla sai kai copy na link naka, shine wannan abin da nake so mana bayani kenan. Sai ka danna kai copy na link naka. Yanzu directly already yanzu mun yi copy na link namu. To wannan a ce wannan Facebook din ake so a mana hacking akan shi. To yanzu sai mu koma cikin ɗaya wani Facebook na, sai mu koma mai log out kenan directly. Yanzu directly sai mu koma mai log out a cikin wannan Facebook namu. To directly wajen da zaka yi log out, kowa ya san wajen da za ake log out a cikin Facebook. To directly wajen log out dai shine wannan wajen kenan. To directly sai ka danna alama wajen log out ɗin nan, sai ka yi log out, sai ka danna OK. Bayan ka danna alama ta log out, directly zai nuna maka duka, za ka yi danna alama ta find your account. To directly kana danna find your account, to directly wannan link ɗin nan da muka yi copy nashi, to directly sai ka danna kai paste nashi kenan. Sai ka danna kai clicking na kan nan wajen kenan, zai fito ma da alama a nan gurin wajen. Kowa ya san dai yadda za ka yi copy na wannan naka. To bayan ka yi clicking nashi, misali sai mu danna wannan link din. To directly wannan shine link namu, sai mu danna alama ta search. Sorry, mun dan yi wata mistake kaɗan yanzu, bari mu dan gyara ta. To directly dai yanzu ne directly gashi nan mun yi copy nashi wannan link namu wanda muka je muka yi copy nashi yanzu already. Yanzu gashi nan mun yi copy nashi, sai mu danna alama ta search a nan gurin. Muna danna alama ta search, directly zai fito mana da wannan account namu shi kaɗai ƙwallon ƙwal wanda muka yi copy na link nashi. To idan muna so mu duba shi, mu bincike shi, to idan muna so mu hana duk wanda yake niyan yi mana hacking yanzu, sai mu kalli alama da aka rubuta mana nan gurin.
Wannan alama da aka nuna mana nan gurin, za ka kalla nuna mana alama ta continue, nan kuma za ka kalla nuna mana try another way. To sai mu danna alama ta try another way, wannan kenan na ƙasa nan kenan. Sai mu danna alama ta try another way kenan, sai mu danna shi kamar da kuke gani haka. Yanzu bari ya gama loading, za mu zai nuna mana wani fuska wadda za ku kalla a nan gurin. Zan ƙara mana wani bayani kaɗan wanda ba zai ɓata lokaci ba sosai. To yanzu, sorry, yanzu network ya ɗan makale. Directly zai kawo fuska kamar da kuke gani haka. A nan gurin zai nuna mana alamomi. A nan gurin za ka kalla alamomi, zai nuna maka send code via WhatsApp, via SMS, via email. To za ka kalla nan gurin kuma enter your password, login. To directly a nan gurin za ka kalla nan na farko abin da suke nufi, suna mana bayani akan idan kana so a tura ma code din ta WhatsApp, sai a tura ma code din ta WhatsApp. Idan kuma kana so a tura ma ta SMS naka, ta short message service kenan, ta cikin wayar ka, ta wannan line ka, to directly za a tura ma. Idan kuma ta email kake so, sai a ma ta email. To directly yanzu sai mu choosing wannan wanda za a tura mana ta cikin message namu kenan. To directly sai mu clicking na kanshi kenan kamar da kuke gani haka. Muna clicking na kanshi, yanzu gashi tick din ya dawo kanshi, sai mu danna alama ta continue. Bayan ya nuna mana alama ta continue, za ka kalla nan gurin za su tura mana wasu ƴan code a nan gurin. To wannan code din mutane da yawa yanzu ana cutan su, wai zaka ji an ce wai tura mun code naka, baka kyautan 1 gig ko kuma baka kyautan kaza, baka kyautan kaza. To da wannan hanya ce mara kyau, kawai suna niyyar su ƙwace ma account naka ne, kuma sun tabbatar da kai ba za ka baka san komai akai ba ne. To amma duk wanda ya turo ma code, ya ce zai tura ma data ko wani abu ko kuma tsari ya saka, to ka tabbatar wannan yana so ya hacking na Facebook naka ne. To duk wanda ka kuma ana niyan hacking na Facebook na shi, ka san yanzu ana siyar da Facebook. Yanzu idan Facebook naka yi shekara ɗaya ko kuma shekara 2 ana siyarwa, yanzu zaka iya siyan, zaka siya Facebook din mutum kuma ana siyarwa yanzu haka. To shi yasa suke samun in sun yi hacking su kuma su samu kuɗi akan shi. To directly hanya na biyu kuma yanzu directly sai ka sa password da kake so ka sa directly, wanda idan ya tashi log in directly zai kasa yin login din kuma ka ƙara canza mai password din. Already ya riga san password naka, yanzu sai ka juya mai password din, sai ka kasa ganewa. To directly yanzu sai mu ƙara komawa baya kamar yadda na mana bayani, za mu ƙara nuna mana wani hanya daban. To yanzu directly yanzu mun dawo baya. Idan kana so kuma ka sa number wayar ka wadda kai register ita, directly kana sa wannan number wayar ka, directly zaka yi searching. Kana danna alama ta searching, zai nuna maka duk wa account din da ka buɗe da wannan number, ko guda 1000 ne da zai bayyana ma da shi. Sai ka zaɓo wanda kake so ka hacking nashi, ka samu ka dawo da shi. To directly yanzu kaga already yanzu za mu gwada searching. To directly zaka kalla nuna mana account namu da muke amfani da shi. To yanzu wannan number ba da shi ba ne wanda ake yin yi mana hacking yanzu, misali wanda nake so nake mana bayani akai. To directly sai kai searching din wanda ake ma hacking, ake so a ma hacking akan shi. To directly idan kai ka danna alama ta searching, directly zai kawo ka, zai nuna maka wannan WhatsApp a wannan account din da ake so a ma hacking nashi. To yanzu directly gashi nan a saman nan za ka kalla a Facebook da ake so a mana, nake mana bayani, wanda za ake so a mana hacking yanzu. To yanzu directly haka za ka samu kai shi ma ka dawo da wannan Facebook naka. To directly bayan nan kuma yanzu directly sai mu koma baya, mu ƙara koma cikin account namu. Duk wanda yake so ya wanda yake amfani da wayar shi wanda aka yi login da wayar, ake amfani da Facebook naka baka sani ba, ana ganin chatting naka ko kuma duk abin da kake a cikin Facebook. To ta kuma har ake posting ko kuma ake wani abu a ciki. To da yadda zaka ka dakatar da duk wanda suke kallon ka a cikin Facebook naka, a suke ma leken asiri wanda baka san da su ba. To directly ku biyo mu daga nan gurin. Yanzu zaka kalla yadda za mu kai ka ka san yadda zaka yi ka cire wannan duk wanda yake ma wannan abu. To directly sai mu yi baya kamar da kuke gani haka. Yanzu dai directly mun dawo cikin account namu kamar da kuke gani. To yanzu wannan cikin account namu ne. Yanzu idan kun lura, za ka kalla wata alama a nan gurin a sama kamar da kuke gani. Bayan ka kalla wata alama a sama guda ɗaya ɗaya har uku kamar da na mana bayani, sai mu yi clicking na kanshi. Mun yi clicking na kanshi, directly za ka kalla alama a nan gurin, za ka kalla sun nuna mana. Idan ka lura, idan ka sa ido sosai, za ka kalla sun nuna mana a nan setting privacy. To dace wannan alama da kuke gani haka nan, wannan shine, sai mu yi clicking na kanshi kamar da kuke gani haka. To da an yi mun yi clicking na kanshi, wannan cire a WhatsApp privacy. To da ce sai mu yi clicking na wannan wajen da aka rubuta setting nan. Wannan waje da aka rubuta setting nan da ce shi za mu yi clicking na shi. To sai mu yi clicking na shi kamar da kuke gani haka. Bayan mun yi clicking, yanzu zai kawo fuska kamar yadda kuke gani haka na gurin nan. Wasu abubuwa ne da yawa. Idan ka lura nan gurin, za ka kalli wata alama da za su kara mana, suka rubuta mana nan gurin. Idan ka lura, za ka kalli sun rubuta mana security and login. To da ce wajen da aka rubuta security and login ɗin nan, za ka karanta abin da suke nufi a nan gurin. To bayan ka gama karantawa, sai kai clicking na kanshi kamar da kuke gani haka. Bayan mun yi clicking da ce za ka kalla wata alama a nan gurin again. Bayan nan za ka kalla wata alama kamar da kuke gani haka nan gurin, za ka kalla suna mana see more a nan gurin. To suna nufin see more.
To wajen da suka rubuta mana alama ta see more ɗin nan, to dace wajen da suka nuna mana see more ɗin nan, to sai mu yi clicking na kanshi kamar da kuke gani haka. Bayan mun yi clicking nashi, tare da zaka kalla duk wayoyin da kake amfani da shi, ko kuma in ce wayoyin da aka yi amfani da shi ake kallon abin da kai ba da sanin ka ake kallon duk abin da kake a cikin wayarka ba. To dace haka nan, to za ka kalla nan gurin. To wannan duk ni ne, wannan ma account ya wannan waya na ne, duk da line nan nake amfani da su, da wayan nake amfani da shi. To nan kuma wannan kaga wannan ba da line nake amfani da shi ba saboda ya jima nake amfani da shi. To wannan ma ka gani, wannan ma ba da shi nake ba, wannan ma ba da shi nake ba, to wannan ma ba da shi nake ba. To dace wa'annan wanda kuke gani haka nan yanzu misali da su nake amfani. Yanzu example nake ba mu kamar da kuke gani haka, wannan da shi ne nake Abuja. Za ka kalla a rubuta ma Abuja Nigeria, Abuja Nigeria, Abuja Nigeria. Nan kuma za ka kalla alama again sun nuna mana New York, New York, New York. To nan gaba ɗaya sun nuna mana New York. To ni kuma kaga directly wannan sai mi idan kana so kai cancel nasu directly, sai ka danna alama kai clicking na kan haka. Za ka kalla alama, sorry, za ka kalla wata alama ta wata ɗigo-ɗigo kamar da na faɗa mana na gurin, gaba ɗaya suna ɗigo-ɗigo kamar da kuke gani haka. To directly sai kai clicking na wanda ba da sanin ka ake amfani da shi ba. To directly sai ka kalla alama sun nuna maka nan gurin, za ka sun rubuta mana alama ta not you, ko kuma za ka sun nuna maka log out. To idan ba kai ba ne sai ka danna, idan kai ne sai ka danna, idan ba kai ba ne sai ka danna alaman not you, ba kai ba ne. Idan kuma kai ne, idan kana so kai log out na wannan abun nan, sai ka danna alama ta log out nan, wannan kenan. Kana danna alama ta log out nan, to directly zai goge wannan Facebook account ɗin nan a cikin wannan wayar wanda yake amfani da shi din, wanda ba tare da sanin ka ba. To wannan shi ne ƙarshen bidiyo tamu a yau, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo tamu. Kuma kar ka manta dan uwa da ka da share kuma kai comment a ƙarƙashin wannan bidiyo tamu domin sanin a mun yi abu yayi kyau ko kuma bai yi kyau ba. Duk abin da kuke so a muku a game da wannan Facebook ko kuma abin da baka gane ba, zaka iya mana bayani a comment section domin mu samu sanar da ku duk abin da ya kamata. To okay.